Daga cikinsu suna ganin cewa kawai addinin ta Musulunci addini ne na ta'addanci. Kullum idan ka shiga media, ƙoƙarin da ake, ko magana kake, a kallon ka ake a ɗan ta'adda, sai a lalubo nan, a lalubo nan, a ce maka ai kai addinin kun ta'addanci. To yau zan ɗan taɓo wani ɓangare su, dan wasu daga cikinsu ba karanta Bible ɗin suke ba, kuma ba karanta musu ake ba. Ba lalle ne su san cewar a addinin su duk abin da suke magana. Yanzu mu addinin Musulunci babu wani guri da aka ce a je a yaƙi, a kashe mace, a kashe namiji, a kashe mace, a kashe yara, kai namiji ma wanda ba soja ba ne, ba mai riƙe da makami ba ne ba, ba inda aka je a kashe civilian. Amma me yau za su ji maybe a nasu ko akwai irin hakan ko babu, za mu dan taba mu gani, mu dan taba abin da ya samu. Mu je ka buɗo mana, ba fara da ƙasa ba, da fara min da Deuteronomy 20 chapter 10.
Now,
Taɓo mana Deuteronomy chapter 20. Mu je mu fara daga nan.
As you approach a city to fight against it, first offer a truce. If you accept the truce and open its gate, to then all people shall become your servant.
Ya dai na When you march up, a asalin wannan ɗinsu kaga abin da yake, when you march up or approach a city to wage a war, wato idan ka tafi wani gari da shirin kuka je za ku yaƙi garin, first offer them a peace, sai ku nuna mai, ku fara aika masa da takarda wadda za a ce a samu ta zaman lafiya. Bari ku ji zaman lafiyar na Kiristiyanci. Dubu wani Bible ɗin, dubu wani translation. Aka ce first offer them a peace, sai ku nuna masu wata takarda wadda za a yi zaman lafiya. If they accept, eh, ka samu wani? Eh, to me suka ce? Karanta mu ji.
Now, when you go near a city to fight against it, then proclaim and offer a peace to them.
To Sai ku fara nuna masa takarda, ku fara aika masa takarda cewar muna so yanzu gashi ga mu da sojoji, amma mun zo ne a yi zaman lafiya. Bari ku ji zaman lafiyan a Christianity. To sai a yi me?
Verse 11. And it shall be that if they accept your offer, who are found in it shall be placed under tribute.
If they accept, idan suka yadda da wannan letter taka, suka yadda da wannan magana taku ta zaman lafiya, suka amince cewar za ku yi, if they open their gate, suka buɗe gate ɗin garinsu, na ga kamar ta karantawa a kama dai, suka, and they open their gate, suka buɗe gate ɗin garinsu aka shigo, all people living in it shall be subjected to hard labor. Duk mutanen da suke ciki, mutane ku duba Bible ɗinku da gida, duk mutanen da suke cikin garin nan, kowa, ba a cire yaro ba, ba a cire jinjiri ba, ba a cire mace ba, ba a cire kowa ba, kowa zai zama ƙarƙashin wato forced labor, zai zama a cikin forced labor, wato aikin dole. Wane ne aikin dole? Kamar irin yadda ake wa bawa yanzu. Bawa misali bai son kwasa kashi, a sa shi ya kwasa wani abu wanda ya fi ƙarfinsa, a sa shi dole yi. An ce shall be subject to forced labor, dole sai an sa su aikin dole, aikin tilas. Sai kuma aka ce they should work for you. Bayan wancan kuma still za su yi maku aiki. Wannan forced labor daban sa wannan. Ci gaba mu ji.
Now, and when the Lord your God deliver it into your hands,
Ba a je wannan surar ba. Sai aka ce if they refuse, if they refuse. Karanta Bible din ne na kasa translation kala kala. Wace aya ka karanto yanzu?
Verse 11 muke ko?
A ba a zo 11 ba. A yana kaina, ba a zo 11 ba. Karewa sama, karewa sama.
To shi ke da bari karasa wannan.
Karewa sama. Daga inda na tsaya, na tsaya daga inda idan suka buɗe gate, kowa zai zama mai maka aiki na dole, aikin dole. Wannan fa bayan sun yadda ne a zaman lafiya. Bayan sun yadda a zaman lafiya, kowa zai yi aiki na dole, kowane irin aiki, kuma ba a cire yaro ba, ba a cire tsoho ba, ba a cire, an ce all people living in it, duk mutanen da suke zama a ciki, shall be subject to forced labor, dole su yi aiki na dole, aiki na ƙarfi.
And they should serve you. Ka gane? Sai ka ji aya ta gaba. Sai ta ce me? To me ta ce ta gaba?
Ta gaba shi ne cewa, now if the city will not make peace, okay. Now, if the city will not make peace with you,
Thank you very much. If they refuse to make peace with you, in ba su yadda da wannan offer ta a zaman lafiya ba,
but make war against them,
suka ce to ku shirya masu yaƙi, suka ce ku shirya yaƙi, a yi yaƙi.
Then you shall besiege it.
To sai ku yi zagaye, ku kiyaye, ku yi sieging, wato ku yi zagaye, ku yi ma garin ƙawanya. Wannan Allah ne ke ba da umarni, jama'a ku saurara ku ji, ba wa mutum ba, Allah ke ba da umarni a Bible. Allah ya ce sai ku yi ma garin ƙawanya duka, sai ayya.
And when the Lord your God deliver it
into your hand
with the edge of the sword. Wannan translation din ne.
When the God, canza wani Bible din wannan translation, bari in ci gaba a kaina. When the Lord your God deliver it to you, idan Ubangiji Allah ya baku nasara a kansu, sai Allah ya baku nasara a kansu, wato kun ci su da yaƙi, duk ga su nan a tare, sai kuka tara su. To bari ku ji mai Allah ya ce a yi masu. Ka samu Bible din na kana translation ne si kala kala. Kawai bari in ci gaba, ina gadan. When the Lord your, abin da ya sa muke haka saboda wasu muna haka suka kamar cewar ko muna kirkiya, shi yasa akwai a Bible din rubuta translation din ne ke da bambanci. Amma karanta a wannan din zan iya fassara shi a koya yazo.
Akwai NIV ne?
Eh, karanta wannan. To karanta wannan, karanta wannan, karanta wannan. A ba shi nan zai samu. Eh, wallahi ba ta a cikin. Karanta wannan, karanta wannan, karanta wannan. Wato when the Lord your God deliver it to you, lokacin da Allah wato Ubangijinka ya kawo maka su, kun ci su da yaƙi, ga su nan a tare sun tsaya. Bari ku ji abin da Allah ya ce.
Verse nawa za mu tashi? Verse 12 ko?
Eh, when the Lord your God deliver it to you, lokacin da Ubangiji Allah ya hanna maka su, a hannunka suka zo. Wai Allah ke wanda To a'a, a'a, dawo baya, ka tsallake aya ɗaya.
The women. Okay.
Ka tsalla put to a sword.
Ba mu karasa wancan bane. When the Lord your God
deliver it to you, lokacin da Allah ya kawo maka su a hannunka, bari ka ji abin da Allah ya ce.
Now put them the swords.
Put to Put to a sword all the men.
All the men.
Aka ce gaba ɗaya ka sa takobi, duk namiji mai rai numfashi kowanne ku kashe. Ba a magana wa sojoji da suke yaƙi ba, duk namiji mai rai aka ce kowanne ku kashe shi. Allah ke bada umarni. Sai ya ce kuma mai Allah gaba?
As for the women, the children, the livestock,
Aka magana kuma mata, yara, da dabbobi, duk wani abu da duk wani abu da ke cikin wannan gari, a cikin wannan gari,
and everything you may take this plunder for
as a plunder for yourself. Wannan kuna iya ɗaukar su duka ku raba a zaman ganima.
And you may use the plunder the Lord your God gives you.
your God Kuma za ka yi amfani da wannan ganima yadda Allah ya mika maka.
From your enemies.
Zan je gaba, zan gaya muku yadda za a yi raban ganima. Mu je zuwa.
Now, this is how you are.
A'a, yanzu je ka mun a First Samuel chapter 15 verse 1. Wannan wasu mutane ne Amalakawa wanda suka yi wato malaifi, laifi suka yi, laifin shekara 400 ne gap tsakanin wannan. Kamar a ce kakanninku sun yi wani laifi, wasu sun zo suka yi masu irin kamar tozarci ko wani abu. To laifin kakannin ne ya shafi Amalakawa. Buɗe mana mu ji mai Allah ya ce a wannan First Samuel chapter 15 verse 1, mu je.
Chapter 15 verse Now, Samuel said unto Saul,
Samuel, shi Samuel sai yake gaya ma Saul,
"I am the one the Lord sent to anoint you as a king."
Ni ne wanda Allah ya aiko na sa mai da kai sarki. Shi Samuel ɗin nan wani annabi ne wanda ke Allah ke ba sako. Saul kuma sarki ne. Ina so ku fahimta. Da haka shi Samuel ɗin nan shine wanda Allah ke ba sako ya gaya ma sarkin ko an za a yi wani abu. To
So listen now to the message from your Lord.
Ya ce ka saurara ka ji sako daga wurin Ubangiji.
This is what the Lord Almighty says.
Wannan shine abin da Ubangiji Allah ya faɗa.
I will punish the Amalekites
To, Amalaka haka ne, jeka, jeka, jeka.
For what they did to Israel.
Ya ce Allah yake gaya ma shi Samuel ya gaya ma Saul. Shi ne yake gaya ma Saul saƙo ne daga Allah, zai hukunta Amalakawa, zai hukunta Amalakawa saboda abin da suka yi ma Isra'ilawa lokacin da suna me?
When they waylaid them as they came up from Egypt.
Lokacin da suka zo daga Egypt, irin kamar yadda suka yi wulaƙanta su, suka yi irin masu dai abin da ba ya za mu ce, kamar suka wulaƙanta su haka dai. To laifin wa'annan kakannin na shekara 400 shine ya shafi Jikokinsa a shekara 400 Allah ya tado da rigimar. He ya ce a yi masu me?
Now go.
Sai aka ce je ka.
Attack the Amalekites.
Ku yi attacking, ku je ku faɗa ma Amalekawa.
And totally destroy.
Ku rusa komai da komai da ke ciki.
All that belongs to them.
Duk abin da suke da shi ku rusa, in ji Allah ke gaya ma Kar ku tausaya musu.
Do not spare them. Put them to death.
Ku karkashe.
Men and women.
Maza, ina so ku tsaya ku ji, in wani ya taɓa ji, na ba Kiristoci wannan assignment ɗin. Abin da muka faɗi, idan suka samu kwatankwacin shi a cikin Alƙur'ani, Allah ya gaya wa musulmi su je su yi ma wata ƙabila ko wasu addini, su zo in suka kawo shi, ni na da na zama Kirista daga yau. Mu je, mu je.
They should kill men and women.
Aka ce ku kashe maza da mata.
Children and infants.
Yara da jarirai wanda ake ba infant, wanda ake ba nono, jariri.
Cattle and sheep.
Wato, ya sunansu ne, shanu da tumakai.
Yawwa, camels and donkeys.
Wato raƙuma har da jaki, mai jaki yayi. Saboda Allah, abin da ya sa muke wannan maganar, yadda kullum ake nuna addinin Musulunci addinin ta'addanci. Mu kamar saboda ana ganin ba mu da media ko kuma ba ma fitowa muna attacking ɗinsu muna cewa addinin su na kabilanci ne. In ana maganar 'yan ta'adda, 'yan ta'adda, 'yan ta'adda, yau an sani, Hillary Clinton Ba'amerikiya ce, Kirista ce, ta fito ta ce ƙasa suke ɗaukar nauyin wa'annan 'yan ta'adda, ta lissafo su. An samu sanata a America ya lissafo irin wa'annan. A cikin Israel an samu wani tsohon Mossad yake ko waye, ya yi magana ya ce idan ISIS suka samu rauni, a Israel ake training ɗinsu. Har yanzu ba a samu wata ƙasa ta Larabawa wadda ta ce ga mu nan gurin wani ya faɗi da kuɗin mu ake sponsoring ɗin ta'addanci ba. Amma kullum ana jingana musulunci. Kullum ana portraying musulmi a zaman ɗan ta'adda. Wace irin rayuwa ce wannan? Kullum abin da ake so ya za a yi a jinginawa musulunci ta'adda. Mu musulmai ba ma fitowa muna muku ƙazafi mu ce abin da ake yi kaza Kiristoci ne, saboda mai muna adalci. Tunda mu muna da hujjar da za mu ce Kiristoci ne, tun daga Kirista ta fito ta ce su suke ɗaukar nauyi. Ina da bidiyon, ana so in sa ma, sai in sa shi. Ai abu mai sauƙi ne. Saboda irin wannan kan wani ma ya ɗauka ko sharɗin baɗin ce. Hillary Clinton ba ma ita kaɗai ba, waɗanda da yawa sun fito sun faɗi su suke ɗaukar nauyin ta'addanci. Ya haƙuri. Allah ɗin wa zan ba duba, ɗan duba muka zaka hoton Hillary Clinton. Ina ci gaba da haka gano min shi. Saboda ina kan wannan kasan idan na. Bayan haka, ina ci gaba da duban hoton, zan ci gaba da magana. Yadda ake magana, kullum aka mai da musulmai, da an ga musulmai da an wani abu sai a ce ta'addanci. Yanzu ku duba wani abu da ya faru kwanan nan. Wannan ɗaliban da aka kama, haka kawai wani je rubutu. Ya aka ce wai an ce wai sai an yi shari'a musulunci a cikin dokokin da bandit ya ba da. Sai ga bandit ɗin sun fito sun ce su ba su faɗa haka ba. Kawai me ake nema? Duk wata gaba, duk wata gaba wadda za a goga wa addinin Musulunci baƙin jini ko za a zagi addinin Musulunci, ita ake nema a kullum, a kullum a gurin wayannan mutane. To wace irin rayuwa ce wannan? Eh? Mu je karanta min, ina zuwa kafin in duba, wurin duba ko a wannan wayan ne. Ni na san dai ina da wannan din. Ka mu je Numbers, Book of Numbers 31:17. Na ba ta yi? Ok, tana yi yanzu ko? Ka je Book of Numbers. 31:17. Wannan fa in za mu je ruwa, wallahi za mu kai gobe muna kawo ta'addanci a cikin Bible. Za mu dai ɗebo iya wanda za mu ɗan ɗebo ne a ɗan wannan ɗin su kan mu ja lokaci da yawa. Yawa, ka buɗe Book of Numbers 31:17? To, mu je.
Now, kill all the boys.
Jama'a, bari ku ji wani ta'addancin, Allah shi kiyaye.
Kill every woman who has slept with a man. But okay.
Yanzu, Yanzu kuna ji wani abu ya faru yanzu nan gurin. Yaƙi ne aka je, saboda kan ɗebo shi da yawa na tsaya daga nan. Yaƙi ne aka je. Da aka je yaƙi, so sai aka dawo da mata da 'yan mata da sama da yara mata da yara maza yara.
Da kuma matan aure ba a kashe su ba, sai aka zo da su. To bayan an zo da su ne wannan hukuncin wanda Ubangiji Allah ya ba da za a ci gaba. Bari ku ji hukuncin, saboda an kakkashe wa'incan amma an taho da yara. Bari ku ji me ya faru.
Shi ne aka ce, "Now kill all the boys and kill every woman who has slept with
a man. Yanzu da aka zo za a yi hukunci, Allah ne zai hukunci a Bible. Kiristoci, duk abin da na kawo muna so ku kawo mana kwatankwacin shi da Allah a Qur'ani, tunda kun ce Qur'ani ta'addanci ne. Sai Allah ya ce, Allah ne yake gaya wa mutanensa fa. Sai ya ce to wannan mutane da aka da su, sai Allah ya ba da saƙon kill all the boys. An dawo saboda abin tausayi, wasu mayaƙan ma sun fi Allah imani, sun taho da yara ƙanana maza ba su kashe ba, suka taho da mata ƙanana ba su kashe ba. Kuna ji? Sai aka zo da wannan yara da ba kashe ba, shine Allah ya ba da umarni ta hannun da za a gaya masu cewar kill all the boys, wa'annan yara ƙanana duka yaran aka ce duk a kashe su. Aka ce kuma su kashe macen duk da ta taɓa kwanciya da namiji. Ina so ku sa hankalinku, ta yaya namiji zai kalli mace ya gane? Dole akwai 'yan lissafe lissafe ne za a gane mace ta yadda mace take wannan bata kwanta da namiji ba, ko mun kankanta ta, in ta taɓa kwanciya da namiji a kashe ta. Akwai wani littafi da yake description yadda ake gano wannan abun, kwakwale suke yi da ake ganowa wannan. Ma'aje ma shi gefe ɗaya. Yanzu an ce a ɗauko wa'inda mata, a kashe yara amma a bar mata wa'inda ba su san namiji ba. Ƙara karanta su ji gurin, kada a ce muna faɗa ne shartu ne.
Now kill all the boys.
Yanzu aka ce duk ku kashe yaran. In ka ji boys, ai ka san yara ne ƙanana.
And kill every woman who has slept with a man.
Ku kashe duk wata mace wadda ta taɓa kwanciya da namiji, da ta taɓa kwanciya da namiji. Sai kuma ayya mu je.
But save for yourself every girl who has never slept with a man.
Ku aje ma kanku duk wata 'yar yarinya Allah ya gode ba. Wallahi da mu muke da irin wannan ayar, babu ƙara shan numfashi a Najeriya, wallahi a duniya. Muna da irin wannan aya a cikin Qur'ani, ba mu ƙara motsawa. Wannan fa Allah ne ke faɗa. Ya ce ku ban makan ku ƴan matan, girls ɗin, ku zaɓa mu. Wancan an ce kun ga an ba da izini ku kashe duka mazan, ba su da amfani, yaran ƙanana, yaran an gama kashe dama manyan maza a can gari. To an zo da wa'innan ne aka ce duk ku kashe ƙananan yaran maza, ku kashe mace duk da ta san namiji, in dai ta kai ta san namiji. Sai aka ce ku ban makan ku ƴan matan ƙananu. To me za ku yi da su? Za mu faɗi yadda za su yi da su gaba. Mu je ina ce.
Anyone who has killed someone or
A'a, ya isa. Yanzu mu je, yanzu ka je mun Deuteronomy chapter 21 verse 10. Je ka verse 10. Bari mu je inda za a raba.
Now, when you go to war
To ku tsaya ku je inda ake raban, Allah na bayani. Idan kuka je yaƙi
against your enemies,
a gurin haɗe da gurin da maƙiyanku,
and your Lord, sorry, and the Lord your God delivers them into your hands,
sai Ubangiji Allah ya ba ku su a hannu, wato kun ci su da yaƙi, suna hannunku,
and you take captives.
Kuma kuka riƙe wasu a hannunku.
If you notice among the captives
Idan ka lura a cikin captives ɗin nan wanda kuka kama, a beautiful woman wadda ta maka,
a beautiful woman, and are attracted,
kuma wato ta zama tana attracting ɗinka, Ayo, attracted to her, wato ta ɗan baka sha'awa ko ta ɗan burge ka.
attracted to her,
Aha.
You may take her as your wife.
Za ka iya ɗaukar ka. Bari ku ji fa, wayannan abubuwan da nake gaya muku, wallahi in mu muke da su ba a Ƙur'ani ba, wallahi ko a Ishimawi ne mun bani. Wallahi ina gaya muku. To wannan fa a cikin Bible ne Allah ke ba da wannan umarnin. Ba mu zo mun ce muku an ta'addanci ba, mu ce kuna kaza da mata. Bari ku ji abin da Allah zai ba da akan matan.
Bring her into your home.
Bari ka ji, ka ɗauko ta ita yarinya ka kai ta gidanka. Bari ka ji hukuncin Allah.
And make her shave her head,
Ka sa ta aske gashin kanta, ka yanke kumbunanta,
trim her nails, and put aside the clothes. Subhanallah.
A'a, akwai ƙarshe, ƙarsa cloth what?
Aside the clothes she was wearing.
Aka ce ka cire mata kayan da ta zo da su wannan da take yaƙi, kuma ba a ce a sa mata wasu ba. Mu ba mu ji dai, in ma an ce a sa din ba mu ji ba dai, a Bible ne gashi nan. Kasu ce mu an ce ka a ƙara ka a rage, an dai ce a cire mata kaya ka sa ta da tsirara, to ka sa ta ɗaki sai aka yi ya.
After she has lived in your house and mourned her Her and mother.
Mourn. Fathers Thank you. Tsaya daga nan. Yawwa, idan saboda ai dukan a taho da ita, dukkan ƙananan yara ne, an kashe iyayensu maza da mata. To inda aka yi mata adalci wuri ɗaya ne, ita yarinyar nan sai aka ce bayan kai mata tsirara ka sa ta a ɗaki, to sai ka bar ta ta yi zaman makokin iyayenta da ka kashe, macen da namiji, na wata ɗaya. To daga nan sai ayya.
Then you may go to her.
You may go to her. Dan Allah da Annabi.
And be her husband.
Kuna ji ina magana yanzu, idan aka yi magana, wallahi abin da ka gane ko, wato ina mamaki ne wallahi idan na ga Kiristoci suna magana ta'addanci da iskanci da waye akan wai suna kawo musulunci. Ba mu da irin wannan a cikin musulunci, ba mu da irin wannan a cikin musulunci. Amma kullum mu ake portraying duk wannan abubuwan da muke faɗa. Na faɗa na ce musu, na yanzu na ce in dai kuka sami irin wannan, wallahi in muke da irin wannan a cikin Qur'ani ko, wallahi ba za mu sha ruwa ba. Ko motsa kai za a riƙa nuna ka fito da shi ba, za a billboard ma za a riƙa yi da abin ana sawa ga abin da musulmai suke da shi a cikin Bible. Amma mafi akasari Kiristocin ba su san da wannan a cikin Bible ba. Sai muna dan zakulo musu, ana nuna maza ido, kina ga za su yi dan sanyi su gane cewa to abin fa ba haka take ba. So abin da muke nuna a nan gurin shine mu ba mu fito mun nuna muku cewar a addinin ku mun ce na ta'addanci ba ne ba, wanda muna da hujja, hujjoji kamar abubuwan da na faɗa wannan, ko da ban gano na bidiyon ba, mutane sun gaggani a browsing a gani. Matan nan ta yi magana, mutane da yawa sun yi magana akan abin da wallahi da ke ban shiri da kashi ba ne, da suke nuna cewar su suke ɗaukar nauyin ta'addanci. Sun lissafo suna har da Boko Haram a ciki. Amma ba a samu wata ƙasa ƙwara ɗaya rak wadda wasu musulmai suka fito suka ce ga musulmai suna ɗaukar nauyin ta'addanci na Boko Haram ko wani abu makamancin haka ba. Mu muna da, kaga mu mun samu license ɗin da za mu iya fitowa mu challenge mu ce wannan, amma ban fito mun yi ba. Amma kullum ana portraying addinin musulunci a zama me? A zaman addinin ta'addanci, ko ba haka ba? Wallahi dan nemi ku bidiyon nan, ko daga bakan ku edit sai an sa bidiyon nan. Wallahi da ke ban san ban shirin abun ba ne, amma ina da shi na aji. So irin wannan abubuwan, abin da muke magana shine yadda ake zuwa ana portraying din, ana nuna addinin musulunci. Wallahi irin wannan idan muka ce za mu fito da su, wallahi sai mun kai gobe muna yi ba mu kare ba akan irin wa'annan abubuwa. To amma me yasa muke wannan? Idan ina da sauran time kuwa, dan zan barko wani dogon abu ne, in babu kuma da minti nawa kuka bani? Eh, to baya nan. To a je ka mun buɗe mun Deuteronomy 22:13. Jama'a, za mu tafi wani abu, shi kuma wannan ɓangare ne, saboda kullum ina ji sai ka ji ana cewa ai mata in kika shiga musulunci ba ki da yanci, ba ki da kaza. Mutane masu media kuna gani ko ba yi? Su Kiristoci sun san ana yi. Mace ba ki da yanci, ba ki da kaza, duk wannan abin ana faɗe a cikin abin nan na addinin musulunci. To mu yanzu misali, idan mace ka aure ta a matsayinka na musulmi, ka aure musulma, sai zuciyarka kaga cewar baka yadda da, bayan ka aure ta baka yadda da ita ba, ko kana zarginta cewar ma kafin ta zo gidanka misali kana zarginta ta yi zina, kai a naka zargin, akwai hukunci a addinin musulunci ga malamai nan da ya ce a kashe ta? Eh, to alhamdulillah. To bari ku ji su can gurin idan aka samu wannan matsalar. Yanzu misali, ai yancin mace ake magana ko yanci? To karanta min Deuteronomy 22 verse 13.
Yana da heading ma a nan, sunan heading din "Marriage Violation".
To.
So it says, if a man takes a wife and after sleeping with her dislikes her,
To idan mutum ya kwanta da mace, idan mutum ya auri mace, bayan sun kwanta sun haɗu, sai ya ji baya santa, amma bisa wanda dalili? Je ka.
And slanders her and gives her a bad name, saying, "I married this woman, but when I approached her, I did not find proof of her
virginity. Wato sai ya bata mata suna. Bangaren iyayen kenan ake ba dama nan gurin, za a fara ba iyayenta dama ne. So sai ya je ya bata mata suna, sai ya zo yana cewa shi ya zo ya auri wannan yarinya, bayan ya aure ta bai ga budurcinta ba, bai same ta a matsayin budurwa ba. Sai aka yi ya?
Then the young woman's father and mother shall bring to the town elders at the gate proof that she was a virgin.
Tsaya daga nan. Wato abin da ake magana, za a zo akwai ƙofar gari, don haka da baban yarinya da maman yarinya za su zo su kare yarinyan nan domin a hukunta shi. Da haka abin da za su yi, za su zo gate ɗin gari, a nan ake taruwa ake wannan. Abin da ake zuwa da shi, kafin ya faɗa, akwai wani abu, al'adu da yawa na ƙasashe ana yi da yawa, wannan wani farin kyalle da ake sawa lokacin da mace da budurwa, mata da miji suka yi sabon aure, ana sa wani farin kyalle wanda da safe ake so a ga jini, wanda likitoci ma sun yi approving cewar akwai wadda ba za a iya samun wannan jinin kuma virgin ɗin ce. To amma bari ka ji hukuncin da zai biyo baya. Shi yanzu uban abin da zai yi, zai kawo wannan farin kyalle ma dattawan gari, sai ya nuna musu, sai ya ce to wannan jeka, me zai ce?
Her father will say to the elders, "I gave my daughter in marriage to this man, but he dislikes her.
Na ba wannan baban yarinya zai gaya musu cewar na ba wannan yarinya wannan mutum aurenta, amma ya zo ya ce bai santa. Saboda me?
Now he has slandered her and said, I did not find your daughter to be a virgin."
Ya bata mata suna, ya ce bai same ta a 'yan matantakarta ba, zan sa kenan ko bai same ta a 'yan matantakarta ba.
But here is the proof of my daughter's virginity.
Ce wannan shine shaidar 'yata ga budurtakarta. Sai ya nuna wannan kyalle na jini, ya nuna ma dattawan gari, sorry, sai ya nuna ma dattawan gari wannan kyalle na jini, sai ce wannan shine shaidar 'yan matakar 'yata. Mu je da sauri, na ga mintuka ba su
And the elders shall take the man and punish him.
To tsofaffi za su ɗauko wannan mutum sai su hukunta shi, za a ci shi tara kuma je kana.
They shall fine him 100
Shackle. Za a ci shi tarar wato shackle 100, kuɗin Isra'ila ne. Shackle 100 nan idan ka fassara ka yi converting ɗin shi kuɗin Najeriya, 47,000 ne da wani abu. Ina so ku liƙe wannan shackle 100 ɗin, akwai wata magana a aya gaba. Wannan shackle 100 ɗin, mu je.
And they shall give it to the young woman's father.
Sai a ba baban yarinya.
Because this man has given an Israelite virgin a bad name.
Ni je ka Allah saboda
She shall continue to be his wife. He must not divorce her as
Je ka mun aya ta 20, je ka ta 20.
Okay, if however the charge is true and not proof of the young woman's virginity can be found, she shall be brought to the door of her father's house.
Thank you. Idan kuma aka tabbatar da an samu cewar ba a samu jini a kyallen nan ba, to aka ce a rarubo yarinya a kawo ta ƙofar gidan babansu. Bari ku ji hukuncin da zai biyo ba.
Now, Then the men of her town shall stone her to death.
Ina jin ka. Sai a samu matasan garin sai su jefe ta har ta mutu, kawai saboda laifin an same ta ba a samu budurcinta, shaidar budurcinta ba a gurin mijinta. Aka ce sai a sa mazaje su jefe ta ta mutu. In mu muke da wannan a musulunci, mun bani mun lalace. To yanzu saboda lokaci ya ƙure, bari in tafi. Ka tafi na mun a cikin the same chapter, ka je mun a chapter 29, a verse 29, verse 29, verse 29, at the same Deuteronomy 22 verse 29. In ɗan karkare da wannan.
He shall pay her father 50
28. To ya za a fara daga abin nan? Fara daga farko.
Okay. If a man happens to meet a virgin,
Thank you very much. Wannan yana dan miƙe maka in karanta shi. A ga na bayan nan. Wato ƴan uwan, wannan ƙaramar aya, ɗan gajeren aya ce, amma dai mai saƙo. Wato akwai wani mutum da ya taɓa min wata tambaya, ya ce min ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Aisha tana 'yar shekara 6, ta tare a gidan shi tana 'yar shekara 9.
Okay, young woman.
Yana kawo, na kawo mashi wannan aya, na ce to na ji daɗin wannan magana. Na ce to kai kuma Allahnka idan wannan laifi ne, domin a wancan lokutan idan na kawo mashi akwai littattafai da yawa waɗanda suka nuna a wa'incan shekuran an yi aurirrika na mata wa'inda ba musulmai ba a littattafansu na wannan. Yanzu ko King Charles ya auri matar shi Elizabeth tana 'yar shekara 3 ne ma, amma sai na aje mai wannan ma, na ce to yanzu ga wurin da Allah ka ya ba da izini Shi mu yanzu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aure ta yayi, kuma babu inda ta faɗi complain, aka samu complain daga gare ta cewar ita ta samu wata matsala ko daga iyayenta ko ƴan uwanta ko wani likita. Ba a taɓa samun wannan ba. Ko kafiran baya waɗanda makiya annabin ba su yi amfani da wannan damar sun taɓa faɗin wani abu akan wannan ba, domin su suke da damar da za su faɗi wani abu inda abin haka yake. Na ce to ba a taɓa samu a baya ba, sai a nan ku. Na ce to kai bari in gaya maka, ga wata aya nan gurin, na ce makaranta. Na ce yanzu wannan ayar ita abin da ta nuna, akwai wata kalma alma, karanto ne tukunna, karanto. If a fara da 28, 28.
If a man happens to meet a virgin who is not pledged to be a married,
Idan mutum, wannan abu da gaske ne, ai da an yi barna, Allah shi kiyaye. Wato idan matashi yanzu misali kawai kai he zamana ka samu wata 'yar yarinya, kuma yarinyar nan a cikin Hebrew kalmar alma tana hawa akan 'yar shekara 3. Kalmar tana hawa akan 'yar shekara 3 wadda ake magana a asalin na original din na Hebrew. Ita kalmar yarinyar da za a samu tana kawo 'yar shekara 3, sai mutum ya same ta ya me?
And rapes her.
To wannan kalmar akwai masu yin live a nan gurin? Kun san suna restricting kalmar, idan aka sa za su yi lalata muku abin nan. Sai ya yi mata dole, ya yi mata turbuɗe. Ƙaramar yarinya, ku yi haƙuri saboda yanzu akwai dokoki a cikin live waye waye. Akwai kalmar da in ka faɗi ana iya lalata ma mutum TikTok ɗin. Ita wannan kalma wato sai ya mata dole, ya samu ƴar ƙaramar yarinya ƴar shekara 3, 4, 5, 6, duk sun shiga cikin wannan kalmar. Duk wani fasto ina challenge ɗin shi ya zo ya duba wannan kalmar ta alma. Akwai uban fastoci a nan gurin, ya san kalmar. So wannan kalma ta alma wato ƙaramar yarinya ce. To idan ya samu wannan yarinyar ya yi mata wato ya turbuɗe ta na dole. An faɗi kalmar ɗazu, ban san maimaita ta da Turanci. Wato kamar abin da zaka je ka samu yarinya ka yi mata, ka bankare ta, ka shige ta da ƙarfin tsiya. To idan ya shige ta, me zai biyo baya?
He shall pay her father 50 shekels of silver.
Ɗazu ba kuna ji ba, wancan da za a je mai laifin jefewa, aka ce idan mata an same shi shine mai laifi, zai biya baban 50, 100 shekel, 40,000 da wani abu ne. Ku tsaya ku yi browsing da kuɗin 50 shekel. Yanzu an ce ya ba babanta idan kai mata fyaɗe, na gane Hausa na tuna, idan kai mata fyaɗe, tunda ba Turanci ba ne ba, kai mata fyaɗe, so idan aka kama ku za ka ba babanta 50 shekel, daidai yake da 22,000 da wani abu dai. Mai saboda ku je ku checking ɗin shi ko da bayan banin mun gama wannan bidiyon. 20,000 da ku bar shi ma da biyar, bai kai da biyar ba. Abinda kawai za ka ba babanta da wannan 25,000 kuɗin Najeriya kenan. Idan ka bata, me zai faru?
He shall marry the woman.
Sai ta zama matarka, ka aure ta. Sannan me?
He shall not divorce her.
And
And they should remain forever.
Ba zai sake ta ba har abada. Dan Allah, idan addinin Musulunci ne ya zo da wannan, me za mutanen za su kalle mu su gaya mana? Ai wani abun ne, abin da ya sa muke magana, ba wai mu muke tono maganganun nan ba, su suke tono su. Maganganun da ake, wallahi idan na ce zan barko irin wannan abin, Allah za mu kai gobe muna yi, amma dai saboda ƙarancin lokaci sai wani karnin in mun zo, in an ba dama za mu dora. Wa hadha akhir da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.